Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi. Jama'a musulmai, muna gaida kowa. Don Allah, in ka come across wanga channel ga, kai kokari ka subscribe, saboda nan ga muna share wazuzzuka na malamai game da aurayyan mu. Allah ya ba mu duka zaman lafiya cikin aurayyan mu. Ku yi kokari ku danna subscribe.
Jama'a, aure saki bai da takadda o, saki bai da takadda. Saki bai da takadda. Saki bai da takadda, takadda daban, saki daban. Takadda daban, saki daban. Wai ya sake ni bai bani takadda ba. A'a, ranan da miji ya ce ya sake matan shi, wannan rana za a kidaya. Ran na ka kawo ma malam cin magana ko babani cin magana. Menene? Wai ya sake ta yaushe? Wai yau bakwai uku kenan. Sha doki bakwai uku na fara kidaye mai. Ba ran da aka kawo magana ba. Tun ran ne ya faɗi, ran na za a kidaye mai. Tun ranan za a ƙirga mai. Saki bai bukatan takada. Takadan nan shi wani shaida ne kawai cikin zamanin da aka kawo. Yasa mutum ya ce ya sake matan shi, saki ya tabbata. Akwai takada o, ba takada o, saki ya tabbata. Ba mu da batun takada cikin Kur'ani. Batun saki ba batun takada. Na kuka samu wannan magana? Amma in yayi shi kan takada, fine, saboda shaida. Amma ana aiki da maganan shi ne. Ya sake ta, ya sake ta. In an yi takada, fine. Amma wai ya sake ta, bai ba ta takada ba, ta ya ta yi aure? Kin daɗe ma kin ya ki aure. Jama'a, a takaice wanga shine bayanin da muke da shi mu kara muku kan batun saki. Ubangijinmu Allah madaukakin sarki ya gaya mana cikin Kur'ani, "Fa amsikuhunna bi ma'ruf." Idan mutum kai aure, idan mutum kai aure, ka riƙa matan ka riko mai kyau. Na yi magana, zan repeat kuma. Wanda duka ke son Allah ya ji tausayin shi cikin lafiyan jikin shi da kwanciyar hankalin shi da samun arzikin shi, wanda duka ke son Allah ya tausaya mai cikin rayuwan shi, mai shin nan ya yi ƙoƙari ya lura da lamarin aure. Mai shi ya ƙoƙari ya lura da lamarin aure. Wanda duka ke so Allah ya ji tausayin shi, ya kwantar da hankalin shi, ya buɗe mai arzikin shi, ya ba shi lafiya, mai shi ya tausaya ma matan shi da yaran shi in yana cikin gidan aure. Ko kuwa wanda ka yi saki, Allah ce, "Aw sarrihunna bi ihsan." In ma saki za ka yi, wai ka yi sakin saki mai kyau. Jama'a, me yasa wa'e sun sake mata, she su doki matan nan makiyansu? In ya sake matan shi, she ya doki matan nan enemy shi kuma. Kaman bai da wani makiyi duniya she matan. A belle ma ko yara. Kai ka sake mata kuma ka tausaya mata. Eh, ba kuna. Ka yi aure, ta yi aure, ka kira ta ku yi fira, ku yi dariya, ku yi batun yaranku, ku duba batun yaran. Ba kiyayya, kai mata alkhairi man ka ga dama. Wanda kuka taba gan funtun juna ne ai. Kun san gaban juna. Kun ji kamshin juna. Kun manda da juna. Ya za ku zama kuna walakata juna? Kowane lokacin an yi saki, ka samu na mace tana zama tunaninta duka me zai yi ya ji shi. Shi mai na zama yana tunanin me zai yi dame rayuwanta. Wallahi ku ba ku sa addini ba. Idan mutum ka sake matanka ba kiyayya, belle ma ko yara, ba kiyayya. Sai tausayi, sai kwantar da hankali. La'alla ta komo ko ba ta komo ba. Amma wakadi afda ba'dukum ila ba'd. Wai kun taba birgima kan gado, kun gan, to mutumin ne gan funtun ka kuka yi kwance kuka haife yara. Me zai zama maki, za ku zama makiyan juna kuma. Saki damuwa ne, amma ba kiyayya bayan saki. Ba kiyayya. Belle ma ko yara, yara su zo zama victims kuma. Yara su zo zama abin damuwa. Saboda baba na fada da mma. Bayan saki, aka samu wani wawa ya sake matan shi, ana batun yaro, ana batun ya, sun gamu suna batun yaro ba lafiya, ta kai yaro hospital. Wai me yasa ta kai yaro na hospital, gaya ma shi ba? Yayi mata mari, na ce wan, wallahi, wallahi a kulle shi, domin shi banza ne. In yana tana da yayani kuma su je su buga shi su rama, tit for tat. Me yasa? Saboda wawa ne kaman ba, ya ma manta kaman ba matan shi kuma ba ne. Domin da ka sake ta nan, yanzu batun yara ke tsakanin ku. Kai guntu ka zage ta, kai guntu ka buga ta.
Ya kamaci a yi mishi dukan nan a rama, a samu wani ya gamu da shi ya tambaye shi, a ya ke da yariyar nan ya na ji zai yi magana ne sai mare shekara, saboda ya kamace ya gane kamar wanga ba matan shi ba ne. Ka buga ta tana gidan aure, ta bar aure, ta bar aure, sai ka buga ta bayan aure kuma, a ba law ni, ba mazaje ni, gidan ba mazaje. Bayan ka sake ta ba duka tsakaninku, ba zagi tsakaninku, ba walakanci tsakaninku. Shi yasa saki kar ya zama kiyayya, saki kar ya zama kiyayya. Wanga shine abin da nake da shi zan kara kan abin da muka karanta cikin Suratul Talaq. Ubangijinmu Allah Madaukakin Sarki ya gyara mana aurayyanmu, aurayyan da ke batawa Allah ya gyara, wanda nasu kuma ke da daɗi, Ubangijinmu Allah ya sa albarka. Bazawarai Allah ka ba su wurin zama, yara kuma Allah ka ba, mata kuma Allah ka ba su wurin zama, mazan kuma Allah ya kara musu hankuri.